أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Alhamis wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Mana fatan Allah shi taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma mu'minai la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, kar ku sanya wato kiran annabi tsakaninku ka du'a ba'dikum ba'dan, kamar yadda sashen kuke kiran sashi. Don haka yadda zaka kira abokinka kakkai ma annabi irin wannan kira. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad ya'lamu Allahu, Allah haƙiƙa yana sanin allazina yatasallaluna minkum liwaza, waɗanda suke suɗaɗewa daga cikin ku ba tare da neman izinin annabi ba. Domin can ba an yi magana muminai in ana lamari na taro ba su tafiya sai sun nemi izinin annabi. To waɗanda suke suɗaɗewa ba tare da izinin annabi ba, Allah yana sanin su. Sai Allah ya ce fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi. Allah ya ce ma annabi ka banni da waɗanda suke saba ma umurnin annabi, an tusibahum fitnatun, ko wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta same su.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Amma saboda ƙin Allah irin na Yahudu, wannan aya suna kawo hujja da ita ga waɗanda ba kamar irin mu da muka ce ba mu yadda da kowace magana ba sai ta Allah. Suna kafa hujja da ita cewa Allah ya ce annabi ka banna da waɗanda suke saba ma umur, ku banna da waɗanda suke saba ma umurnin annabi, waɗanda wai ba su bin hadisi. Da kuma shi hadisi bai da alaka da annabi ko ta kusa ko ta nesa. Don haka annabi ba abin da ya sani sai Qur'ani. Da ya rasu ba abin da ya bari sai Alqur'ani. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna lillahi ma fis samawati wal ardi, lalle abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Sai Allah ya ce qad ya'lamu ma antum alaihi, haƙiƙa Allah yana sanin abin da kuka kasance a kan shi. Wa yawma yurja'una ilaihi, akwai radda za a juyar da mutane zuwa ga Allah. Fa yunabbi'uhum bima amilu, Allah zai ba su labari dangane da abin da suka aikata. Ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ga dukkan komai masani ne.
سورة الفرقان مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Suratul Furqani ‘yan Makka mai aya 77 da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Allah ya ce tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdihi. Albarkatun sarki sun yawaita wanda ya sabkar da alƙur'ani akan bawansa, shine Annabi Muhammad. Liyakuna lil alamin nazira, dan shi annabin ko kuma dan shi ƙur'anin ya kasance gargaɗi ga talibai.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Ya ce allazi lahu mulku samawati wal ardi, Allah gare shi mulkin sammai da ƙasa yake. Walam yattakiz waladan, kuma Allah bai riƙe ɗa ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma abokin tarayya bai kasance ba a cikin wato mulkin Allah. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Faqaddarahu taqdira, ya gwargwaje komai gwargwajewa.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Ya ce duk da haka wattakazu min dunihi alihatan, mutane sun riƙi koma da bayan Allah wasu abubuwan bauta, la yakhluquna shay'an, Allah ya ce ba su halitta komi ba su waɗanda aka riƙa ana bauta musu, wahum yakhluquna, su ma halitta su ake. Ya ce wala yamlikuna li anfusihim darran, kuma ba su iya mallaka ma kawunan su wata cuta, wala nafa'an ko kuma wani amfani, wala yamlikuna mautan, kuma ba su iya mallakan mutuwa, wala hayatan ko kuma rayuwa, wala nushura ko kuma taro mutane, a ce za su iya taro al'umma a tashin kiyama, ba su iya.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka ki qur'ani sun ce in hadha illa ifkun ibtarahu, suka ce wannan qur'anin ba komi ba ne face kiran ƙarya ne wanda annabin ya kirkiro shi. Wa anahu alaihi qaumun akarun, kuma ya samu wasu mutane suke taimakon shi wajen kirkirai. Sai Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura, haƙiƙa sun zo da zalunci da kuma kiran ƙarya.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, arna suka ce asadirul awwali naktatabaha, suka ce wannan qur'anin tatsuniyoyi ne na mutanen farko wanda shi annabin iktatabaha yake rubuta shi. Fahiyar tumla alaihi bukurata wa asila, suka ce wannan wato tatsuniyoyin mutanen farkon su ne ake shifta ga annabi safiya da mareci, ana yi mai shifta yana rubuta.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Ƙul, annabi ka ce masu anzalahu, wanda ya sabkar da alƙur'ani, allazi ya alamu sirra fi samawati wal ardi, shine wanda ke sanin abin da ya ɓoye a cikin samai da ƙasa. Ya ce innahu kana gafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
To ka ji irin makircin da ake yi don kada mutane su yadda da da'awar annabi tun yana raye. To kaga duk irin makircin da mutumin yanzu zai yi ga Ƙur'ani, to in an kasa wancan makircin 100 na yanzu bai ɗau ɗaya ba cikin 100. Sun yi zagon ƙasa iri-iri suka ga mutane ba su bar Ƙur'ani ba. Wa ƙalu, sai suka ce mali hazar rasuli, tunda ƙarshen abu dai a ce tatsuniya ce. To sun ce tatsuniyar mutanen harko ce yake rubutawa, amma duk da haka ba ƙyale shi ba. To sai suka ce mali hazar rasuli, me ya samu wannan manzo, ya akulu da'ama, da yake cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yake zuwa kasuwa. Suka ce laula unzila ilaihi malakun, dan mi ba a safkan mashi mala'ika ba inda gaske ki, fa yakuna ma'ahu nazira, su riƙa wa'azin tare da mala'ika. In annabi ya wa'azi mala'ika ya ce to ni ho mala'ika ne ba mutum ba ne, don haka abin da ya faɗi muku gaskiya ne daga Allah yake. Yaya?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Suka ce au yulqa ilaihi kanzun, ko kuma a jeho ma annabi wata taska ta arziki, aw takunu lahu jannatun, ko kuma ta kasance gare shi wata gona ta musamman, ya akulu minha, wadda zai riƙa ci daga ita gonai ba sai ya wahala ba. Gona wata kirki irin ta Obasanjo ba gonarka ta dawa ko gero ba. Shine ya ce wa qala zalimuna, azzalimai sun ce in tattabi'una illa rajulan masfura, in kun bi annabi babu wanda kuka bi face mutum ne wanda aka sirtar da kwalwata.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Ya ce unzur kaifa darabu lakal amsal, kai kallo yadda suke buga maka irin wannan misali, fadallu, Allah ya ce sun ɓace, fala yastadi'una sabila, kun ba su da ikon dawowa kan tafarki na kwari.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Allah ya ce tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Albarkatun sarki sun yawaita, in ya so sai ya sanya maka abin da ya yi alkhairi daga wancan burin da suke masu, ya baka jannatin, wato gonaki wanda ƙoramu ke gudana ƙalƙashin gonakin, wa ya ja'al laka qusura, kuma sai ya sanya maka gida irin na sarauta wanda duk ƙasan maka ba iri ne. Ya ce
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Ya ce bala a kazzabu bis sa'ati, suna dai karyatawa ne da ranar tashin kiyama. Allah ya ce wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, mun yi tanadin wutar sa'ira ga duk wanda ya karyata da wannan ranar tashin kiyama.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Ya ce izara atuhum min makanin ba'idin, lokacin da wato wuta ta gansu daga bagire wanda yake mai nisa. Allah ya ce sami ulaha, za su ji ga ita wutai ta gayyuzan, wato tana ƙara, wa zafiran, tana hargagi irin na dabbar daji. Allah shi kare.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Ya ce wa iza ulqu minha makanan dayyiqan, lokacin da aka jefa su daga ita wutai ga wani bagire wanda yake mai kunci, muqarranina, suna gwaggwama da juna, an masu irin dangwalin da auhuna laka, zaka ji suna kira a cikin wutar suburan, hallaka. Ya ce
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Sai a ce musu la tad'u al-yawma suburan wahida, a wannan rana kar ku kira hallaka guda ɗaya, taimako kaɗan, wa du'u suburan kasira, ku kira hallaku masu yawa.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Qul, annabi ka tambayi mutanen duniya ka ce musu a zalika khairun, shin a kai mutum cikin wuta shine mafi alkhairi, am jannatul khuld, ko a sa shi aljanna ta dawwama, allati wa'ida almuttaqun, wacce aka yi alƙawalin ta ga masu jin tsoron Allah. Sai ce kanat lahum jaza'an wa masira, ta kasance gare su ita aljanna sakamako ne kuma makomarsu ce.
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا.
Yace lahum fiha ma yasha'una, Allah ya ce suna da abun da suke so a cikin aljanna, khalidina, kuma suna masu dawwama a cikin aljanna. Yace kana ala rabbika wa'adan mas'ula, ya kasance ga Ubangijinka alƙawali ne abun tambaya.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Ya ce wa yawma nahshuruhum, akwai ranar da za mu taro su, wa ma ya'buduna min dunillahi, da abin da suke bautata mawa ko ba da bayan Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce musu a antum adlaltum ibadi haula'i, sai Allah ya tambayi waɗanda aka bauta ma ya ce shin ku ne kuka hallakan man da bayi waɗannan, amhum dallu sabil, ko su ne suka ɓace kan tafarki na ƙwarai.
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Qalu, za su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ma kana yanbaghi lana an nattakiza min dunika min awliya, bai kamata gare mu a ce wato a riƙe mu kuma da bayanka da soyayya, walakin matta'atahum, sai dai Allah kai ne ka jiyar da su daɗi, wa aba'ahum, da ubanninsu, hatta nasu zikira, har suka manta da tunaka, wa kanu qauman bura, suka kasance mutane ne halakakku.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Allah ya ce faqad kazzabukum bima taquluna, haƙiƙa sun ƙaryata ku game da abin da kuke faɗi.
Fama yastadi'una sarfan, Allah ce ba su da ikon dawowa duniya, shine juyowa duniya su sake aiki, wala nasaran, kuma ba su da wani mataimaki ran nan. Wa may yazlim minkum, wanda dai zalunci daga cikin ku, Allah ce nuziqihu azaban kabira, sai mun ɗanɗana mashi azaba babba.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Saka da alheri, Allah cikin mahaifa. To can bayan sun ce in shi daga Allah yake, me yasa yake cin abinci yake zuwa kasuwa? To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu taba aiko wani ma'aiki ba gabanin zuwanka daga cikin ma'aikanmu, illa innahum la yakuluna ta'ama, face su manzannin suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna zuwa kasuwa. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, Allah ya ce mun sanya sashen ku da sashen makiya. Allah madaukakin sarki ya ce akwai jaraba, ya ce a tasbirun, dan magashin za ku yi haƙuri. Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka ya kasance mai gani ne. Sadaqallahu alazim. Wanda muka karanta zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi.